Ina yaran Abu Jabaru, ku zo mu ba ku shawara. Zaɓe yanzu yana karatowa. Ya kamata idan kuna da alƙawari da gwamnati ko da wani jami'in gwamnati akan cewa ku yi gwamnati za ta yi muku adalci ta sako malaminku, to ya kamata ku ba mu. Mu kuma ba wanda muke tsoro. Babu, ina ce babu, babu wani ɗa wanda uwar shi ta haife shi wanda muke tsoron sa. Constitution ɗin Najeriya ya ba mu dama mu faɗi albarkacin bakinmu in line with constitution, domin yawan ku ya kai a ce by now yanzu an yi responding ɗin kokin ku. Shekara 2 ake nema kuma ana neman ta uku. Shin sai an shiga sakan tuna za su kama muku malamin ku? Ai yanda wancan yake yawo a gari, to kuma ya kamata a fito muku da malamin ku ya yawo a gari, kuma a buɗe muku masallatan ku, kuma ku ci gaba da karatu. Wannan ba rasar ɗan ne ya magana, wani mutum ya kira shi waye. To irin waɗannan mu muna da su, ban su adadin su ba. Mun faɗa musu daina kiran mu. Ba ma ɗaya kafa, ba ma kara ga mutumin da baya wa namu kara. Babban gangancin da Malam Jabbar yaran suka yi ku da suna da written agreement da wanda suka zaɓa, to su ba mu ko za mu yi posting, kuma we call their attention. Kuma bari in gaya muku wani abu, ba ma iya yan Abdul Jabbar ba, tun da kan yan Qur'ani, domin su ne sababbi yanzu, da yan Qur'aniyu da yan Abdul Jabbaru, wallahi ya kamata ku yi tim mai ƙarfi. Duk wanda za ku da shi ku yi shi a rubuce. Commissioners nawa za ku ba mu? Kun yi karatun boko, kun yi na addini, yan kasuwa ne ku, kuna da duk abin da ake nema. To ai bai kamata a ce ku zama saniyar ware ba. Kamata a ce bayan kuna da commissioner a cikin gwamnati, kuna da advisors, kuna da MDs. To idan ba za a yi muku wannan ba, to ban ga amfanin ku zaɓi gwamnati ba. Sai ku samu wani ku zaɓe shi. Domin siyasa is all about interest. Domin lack of recognition da kuke da shi a cikin gwamnati shine janyo wahalar da kuke ciki yanzu. Gashi nan shekara 2 ana nema da kafa gwamnati, malamin kana neman shekara 5 a kulle. Menene outcome din malamin ku? Yaushe za a sako shi? Wani matsaya ake ciki? Sai dai ku zo kuna rage a social media. Su waɗannan da suka yi gata gata suka bi ku a cikin jihar Kano, da malamin su za a bar shi yana karatu yana yawo a gari. The first thing da aka fara ma, fara kulle makarantun ku aka fara yi, aka raba masallatan ku. Na ga wani bidiyo da malamin ku yana karatu a Sabuwar Gandu, aka je aka tura mai dan sanda har cikin masallaci shiga da takalmi, ya ce ya fito saboda lack of recognition. To fitowa za ku yi kuma a buga da ku, ku haɗe ku san numbers ɗinku, ku yi murya ɗaya. Idan kuka yi nan kun yi nan, ba kuma wanda ya isa sa ku dawo. Da haka ina kira ga dukkanin ragoyan ɗariƙu, wallahi kafin ma ku zaɓo kowa, ku tara masallatan ku, ku yi lacca, ku gaya wa ɗaliban ku ba za mu yi wane wane ba, saboda baya son ku. Baran gaya muku, da kaza ɗan izala ya zama gwamna a wata jihar a Najeriya, an daina salatul fati a Najeriya. Wallahi kun daina maulidi, kun daina wa'azin ƙasa. Ba abin da za su baku idan mutanen ba su da adalci. Ɗan izala a university kawai zai samu dama ya ce an yana salatul fati a cikin masallaci. A MSS ma su sun hana abu kaza. Imagine waɗannan ne suka zama shugaban ƙasa ko suka zama gwamnoni. Ku fito mu yaƙe su, ba za su yi gwamnati ba. Kuma duk gwamnan da yake so ya tallafa muku, ku tallafa mishi. Wallahi ku yi written agreement da shi, ku rubuta da lauyoyinku da lauyoyinsa. In an kafa gwamnati ga abin da za a yi muku. Idan ba za a yi ba a haƙura. Su je su gani in su za su zaɓe su, su suke a Najeriya gaba ɗaya. Yau ga Abdul Jabbar ma baya Kano ma yana kuje. Ko kuma kun zama sarauta Allah ido kun yi shiru, to za a shiga zaɓe. Ku fito ku nuna stand ɗinku, a sakan muku malaminku. Kai wallahi inda za ku yi shawara ta ku yi tsari na musamman, ku zo mu haɗu a Abuja mu tsara yadda za a yi adalci. Malaminku ya zama dole a fito da shi, ko a buɗe shari'a shi, a saurare shi, a ji menene matsayinsa, sannan kuma a ba da belinsa. Case ɗinsa is bailable offense, ai ba wani ya kashe ba, ba da amsa aka kama shi ba. Har aka je aka yi raiding ɗin gidan shi da masallacin shi, ba a tsinci ko da wuka guda ɗaya ba, ba da na tsinci bindiga ko bom. An je an kulle shi don son zuciya da rashin adalci. Wanda ya zagi manzan Allah, ya dora mai kwarkwata, ya ci mutuncin manzan Allah, ya kira shi da mai fitsari a tsaye, gashi na an bashi yana a gari, ya danganta shi da 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna. Mun ce a kai shi kotu, ga sanan malamai sun zo su yawo shi suke yi, sun ce su ai kaza da kaza. Shura ba ta da dalilin da ta ɗora wani, kuma shura ba kotu bace ba. Yanda aka kai Abu Jabbar kotu, shi ma sai an kai shi kotu. Kuma adalcin da za shi ma a rufe masallatansa, kuma gwamnati ta zuba ido ta yi shiru. Duk da cewa mun san cewa abin nan ba abin sauri ba ne ba, to ko tunda ba abin sauri ba ne ba, to shi ma sai an buɗe case ɗinsa. Dole a ba da belin sa, because case ɗinsa is bailable offense. A buɗe a review ɗin shari'arsa,